Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu. Muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun ɗora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun ɗora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman ƙarin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna 11 ga watan Sha'aban, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan 1, miladiya ta 2026. A barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi mai albarka, darasi na biyu, Ɗariƙus Salihin ila Rabbil Alamin, wanda a yau insha Allah za mu tashi karatu akan ad-daharatu, ma'ana nisful iman. Ad-daharatu nisful iman, tsarki rabin imani ne. Rawa Muslim an Abi Malikil Ash'ari. Imamu Muslim ya rawaito hadisi daga Abi Malikil Ash'ari radiyallahu an ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ad-duhuru shatrul iman, tsarki rabin imani ne. Walhamdulillahi tamla'ul mizana, alhamdulillahi tana cika mizani, ma'ana faɗin alhamdulillahi kenan. Wa subhanallahi, da subhanallahi, walhamdulillahi, da alhamdulillahi, tamla'ani, suna cikawa su biyun. Aw tamla'u ma baina sama'i wal ard, ko kuma suna cika abin da yake tsakanin sama da ƙasa, abin da yake tsakanin sammai da ƙasa. Was salatu nurun, sallah haske ce. Was sadaqatu burhanun, sadaka garkuwa ce ko kariya, da ana kiran wannan ita sadaka za ta zamto kariya ga ma'abocinta da kuma hujja, shine burhan, yana ɗaukar wannan. Was sadaqatu burhanun, sadaka hujja ce ko kuma kariya ce. Was sabaru diya'un, haƙuri haske ne, irin hasken nan mai zafi, irin hasken rana. Shi wancan nur shine haske da yake kamar na wata. Huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran, kamar yadda Allah ya ce, Allah shine wanda ya sanya rana ta zamto mai haske, haske mai zafi, mai ƙuna, yana taɓa fata. Wal qamara nuran, shi kuma wata sai aka sanya shi ya zamto haske ne kawai amma ba shi da zafi. To shi yasa aka amfani da adiya a nan. Wasabaru diya, haƙuri haske ne, haske irin na rana mai zafi mai wahala kenan, wanda ba kowa yake iya yi ba. Wal qur'anu hujjatul laka, Qur'ani hujja ce a gare ka ta alkhairi a ranar alkiyama, au alaika, ko kuma a kanka ta shari, ya ba da hujja ta shari na farko laka, ya ba da hujja a gare ka ta alkhairi ya cece ka, au alaika, ko kuma a kanka ya ba da hujja mara kyau a kanka saboda baka aiki da shi ba, ya zamto an azabtar da kai. Allah ka tsare mu. Kullun nasi ya gudu, dukkanin mutane suna wayar gari, suna sammako. Fa bayi'u, ma'ana fa bayi'un nafsahu, akwai wanda yake wa kansa mubaya'a, ma'ana yayi wa ransa, yayi wa zuciyarsa biyayya.
Fa mu'tiquha, akwai wanda yake ‘yanta ta wannan ran nasa, zuciyar tasa, aw mubiquha, ko kuma mai halakar da ita. Akwai wacce ta zo fa ba'i'un, ko fa ba'i'un nafsuhu. In ba'i'un ne to na siyarwa, in ba'i'un ne kuma na mubaya'a, biyayya kenan, sallamawa. Fa mu'tiquha, akwai wanda yake ‘yanto ta wannan ran nasa, aw mubiquha, ko mai halakar da ita. Abu na biyar shine isbagul wudu'i yarfa'u darajatika ko darajatika fil janna. Ma'ana isbagul wudu'i yarfa'u darajatika fil janna, kyautata alwala yana ɗaga darajarka a cikin aljanna. Rawa Muslim an Abi Huraira radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce: ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khadaya? Ku saurara, shin yanzu ba zan muku nuni akan abin da Allah yake goge kurakurai da shi ba? Wa yarfa'u bihi darajat, kuma ya ɗaga darajoji da shi? Qalu bala ya Rasulullah, suka ce ƙwarai ku ya ma'aikin Allah, ka gaya mana wannan abu. Ƙala, sai ya ce isbagul wudu'i alal makarih, shi da kyautata alola a lokacin ƙi, lokacin da ba a so, kamar lokacin sanyi. In ana sanyi to mutum ya yi ƙoƙari ya dinga ganin yana kyauta alolarsa, yana kyautata ta, yana mutunta ta. To shine kyautata alola a lokacin da yake lokacin ƙi. Wa kathratul khuda, da yawaita taku, ilal masajid, zuwa masallatai, shine yawan zuwa masallaci, yawan zuwa masallaci. Wantizaru salati ba'da salati, da jiran sallah bayan an yi sallah. Idan an yi wannan sallah a zauna a jira wannan, kamar misali tsakanin magrib zuwa isha, a yi sallan magriba, mutum ya zauna yana jiran isha'i. Kaga sallah yayi sannan kuma yana jiran a yi wata sallar. Fazalikum ribat, fazalikum ribat. To wannan shine ribaɗi, wannan shine ribaɗi. Ribaɗi shine daku. Kamar misali asalin ribaɗi shine lokacin yaƙi da za a ce to za a zaɓi wasu mutane mazaje a tafi da su yaƙi, sai wasu kuma a ware su a gida su kula da yara da mata, su kwana suna gadin su. To shine har aka ce irin wannan gadin wuta an haramta wuta ta ƙona idon irin waɗannan mutanen da kuma jikinsu, saboda sun kwana suna jihadi. To sai aka kwatanta irin wannan ribaɗin shine mutum ya zauna ya yi dakon sallah daga wata sallah zuwa wata sallah, yana jiran wata sallah. To kamar irin wancan ribaɗin ne, shi yasa aka ce fazalikum ribat, fazalikum ribat, wannan ribaɗi ne, wannan ribaɗi ne. Na shida, almuhafazatu alal wudu'i dalilun ala quwwatil iman. Kiyaye alola wannan dalili ne akan ƙarfin imani. Rawa Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito, wa sahahahu al-Albani, Albani ya inganta shi, an Thawbana, daga Thawban, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce: istaqimu, ku daidaita, tuflihu, sai ku rabait, ma'ana rabauta, sai ku rabauta. Kamar yadda wancan hadisin Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, bayan mutumin ya zo ya gaya masa, ya ce ya gaya masa aikin da zai zamto zai kai shi aljanna ya nesanta shi daga wuta, sai ya ce: qul amantu billahi thumma istaqim, ka ce na yi imani da Allah sannan ka daidaita. Shine istiqama. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Kaga istiqama kenan, shine ku yi istiqama, ku daidaita akan addini, tuflihu, sai ku rabauta. Wa khairu a'malikum as-salah, mafi alkhairin ayyukanku ita ce sallah. Walan yuhafiza alal wudu'i illa mu'minun, ba wanda yake kiyaye alola sai mumini. Kaga wannan shaida ce, mutum ya ringa yawaita kiyaye alola da zama da ita, wannan alama ce ta ƙarfin imani. Fadlis suwaki, falala aswaki. Isti'malu suwaki yurdi anka rabbak, amfani da aswaki yana sanyawa a gare ka Ka sami yardar Ubangijinka. Rawan Nasa'i, Nasa'i ya rawaito, wa sahahahul Albani, Albani ya inganta shi, an Aisha radiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Nana Aisha daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, sai ya ce, asiwaku madaharatun lil fam, aswaki tsarkaka ce ga baki, ma'ana tsarki ne ga baki, abin da yake tsarkake baki ne. In ka yi shi zai tsaftace ma bakinka, ma'ana ya wanke ma baki. Sannan mardatun lirrabb, mai janyo yardar Ubangiji ne, abu ne da yake sa a samu yardar Ubangiji shi aswakin. Bayan ka tsaftace bakinka ka ji daɗi, to kuma bayan wannan za ka samu yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Auqatu istihbabi suwaki, lokutan da aka so a yi asuwaki, wanda yake mustahabbi ne, an so a yi. Na farko, indal wudu, lokacin alwala. Rawal Imamu Ahmad an Abi Huraira radiyallahu an anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ahmad ya rawaito daga Abi Huraira radiyallahu an daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce, laula an ashukka, mana laula an ashukka ala ummati, ba dan kan tsananta akan al'ummata ba, la'amartuhum biswaki inda kulli wudu'in, da na umarce su da yin aswaki a yayin kowace alola, yayin lokacin da za su yi kowace alola. To kaga saboda mahimmancin aswaki, Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba dan kai tsananta al'ummarsa ba, lallai da ya umarce su kowace sallah lallai lallai su yi mata aswaki. Na biyu, inda sala, lokacin yin sallah. Wannan yana iya ɗaukar idan kai sallah a zahar misali, to sai kai alola, kai aswaki a wannan lokacin, sannan kai alola. To la'asar ta zo, alolarka bata warware ba, kaga ba za ka canja alola ba, to sai ka yi aswaki kawai. To shine abin da ake nufi. Haka magariba, ka yi magariba kana jiran isha'i ta zo, alolarka bata warware ba, tunda ka yi aswaki a magariba, to in isha'i ta zo sai ka zo ka yi aswaki ka wanke bakinka. To shine lokacin sallah. Fi sahihain an Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce, laula an ashqa ala ummati, ba dan kan tsananta akan al'ummata ba, au alan nasi, ko kuma akan mutane, la'amartuhum, da na umarce su, bisiwaki, da yin aswaki, ma'a kulli salatin, tare da kowace sallah. Kaga wancan saka inda kulli wudu'in, lokacin kowace alola, in za ka yi alola kenan kowace sallah. To kaga wannan shi ma an baka dama, in duk sallah kake alola to sai kai aswaki. In kuma a'a, wasu sallolin kana haɗe su, ba za ka yi sallah ba za ka yi alola ba, to in za ka yi sallah sai ka yi aswaki. Wannan shine abin da ya kamata a gane. Na uku shine indal intibahi minan nawm, yayin tashi daga bacci, shi ma ana aswaki. Fi sahihain an Huzaifa, daga sahihain Bukhari da Muslim kenan, daga Huzaifa bin Yaman radiyallahu ta'ala an kala ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam, idza qama liyatahajjada, idan ya tashi domin yayi tahajjudi, ya shusu fahu biswak, yana wanke bakinsa da aswaki. Shine tahajjudi, sallar dare kenan, ba wai sai lokacin Ramadan ba. Duk wata sallah da zaka kwanta ka yi bacci, ka tashi ka yi ta da daddare, to wannan tahajjudi kenan, ko qiyamul layl da ana gaya mata wannan. To ana nufin in dai ya tashi da daddare, abin da yake fara yi shine sai ya wanke bakinsa da aswaki, sannan ya alula, sai ya sallah. Na huɗu, inda tilawatul Qur'an, lokacin karatun Alqur'ani, shi ma waje ne da ake yin aswaki, wannan mustahabbi ne. Rawal Baihaqi fi Shu'ab, ma'ana fi Shu'abi, Baihaqi ya rawaito a cikin Shu'abul Iman, wa sahahul Albani, Albani ya inganta shi, an Ali radiyallahu an, daga Sayyidina Ali, Allah ya kare da a gare shi, kale ce, amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bisuwaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da yin aswaki. Wa qala, sai ya ce, innal abda idza qama yusalli, haƙiƙa bawa idan ya tashi yana sallah, atahul malaku, mala'ika zai zo masa, faqama khalfahu, sai ya tsaya a bayansa, yastami'ul qur'ana wa yadnu, Yana sauraron Alƙur'anin, yana kusantowa, yana kusantowa. Fala yazalu yastami'u wa yadnu, ba zai gushe ba yana sauraron Alƙur'ani yana sake kusantowa, hatta ya da'u fahu ala fihi, har sai ya sanya bakinsa a cikin bakinsa. Ma'ana wannan mala'ikan ya sanya bakinsa a cikin bakin wannan mai karatun Alƙur'anin. Fala ya qara'u ayatan, ba wata aya da zai karanta, illa kanat fi jawfil malak malik aw malak, illa kanat fi jawfil malaki, face ta kasance a cikin cikin mala'ika yake karanta ta. Saboda yanda mala'ikan yake kusanto ka, yake kusanto ka, yake kusanto ka kana karatun Alƙur'ani. To saboda haka har sai ya zo ya sa bakinka da nasa a ciki, ya sa bakinsa a cikin naka. Duk karatun da zaka yi a cikin mala'iku, a cikin mala'ika yake shiga wannan ayoyin. To shi yasa sai aka so ka yi ma'ana ka tsaftace bakinka, ka yi asuwaki lokacin da za ka yi karatun Alƙur'ani, saboda yanda mala'ikan yake kusantowa ya same ka da tsarki, bakinka yana tsarki, kana da tsarki za ka karanta Alƙur'ani. Dan in ya sa bakinsa a cikin naka, kaga ba wani datti da zai samu kenan. To wannan shine hikimar da ta sa aka faɗi wannan. Sannan abu na biyar, inda dukulil manzil, lokacin shiga gida, shi ma waje ne da ya kamata a yi aswaki. An dawo daga waje, an yi gwagwarmaya, an yi abin da mai yake da suna, an yi neman kuɗi, an dawo daga aiki, an dawo daga kasuwa, an yi magana, duk baki ya caccanja. To yana da kyau a yi aswaki. Rawa Muslim anil Miqdad bin Shuraih, Muslim ya rawaito daga Miqdad bin Shuraih, an abihi, daga babansa, kala ya ce, sa'altu Aishata, na tambayi na Aisha radiyallahu anha, qultu, sai na ce, bi ayi shay'in kana yabda'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza dakhala baitahu, da me, da wannan abu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana farawa idan ya shiga gidansa? Qalat, sai ta ce, biswaki, yana farawa ne da aswaki a karan farko, shi yake fara yi. Abu na shida, inda taghyir ra'ihatil fammi, a lokacin canjawar warin baki, ma'ana a lokacin da yanda yanayin bakinka ya canja, shine taghyiri ra'ihatil fam. Idan warin bakinka ya canja, to shi ma an so kowane lokaci ne, ko da safe ne, ko da rana ne, ko da daddare ne, ko yaushe ne, in dai ka ji bakinka ya canja, to shi ma lokaci ne da ya kamata a yi aswaki. Rawan Nasa'i, Nasa'i ya rawaito, wa sahahul Albani, Albani ya inganta shi, an Aisha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Nana Aisha daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala, sai ya ce, aswaku madharatun lil fammi, aswaki dai tsarki ne na baki, mardatun lil rabbi, mai janyo yardar Ubangiji ne. Mun karanta hadisin a baya. Babu fadlil wudu'i qabla naumi, babun falalar yin alola kafin a yi bacci. Shi ma za mu ji wannan kamar yadda ya kawo. Na farko, annawmu ala wudu'in sababun min asbabil min ma'ana min asbabi istijabatil addu'a. Annawmu ala wudu'in, bacci da alola, sababun dalili ne, min asbabi istijabati du'a, daga cikin dalilan amsa addu'a. To za mu ji. Rawa Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito, wa sahahahu Albani, Albani ya inganta shi, an Mu'az bin Jabal, daga Mu'az dan Jabal radiyallahu an. Kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min muslimin, babu wani musulmi, ya bitu, da zai kwanta, ala zikirillahi, akan ambatan Allah. Ma'ana lokacin da zai kwanta ya ambaci Allah, ya addu'o'in kwanciya din na azkarin nawm din, su ake nufi ala zikirillah din. Ya kwanta da ambatan Allah da addu'o'in kwanciya bacci, ɗahiran, yana mai tsarki, ana nufin tsarki a nan alola, yana da alola. Fa ya ta'arra min al-layli, sai ya juyi da daddare. Shine ta'ar, shine mutum ya juya daga nan ɓangaren damansa zuwa ɓangaren hagunsa, ya juyi ya miƙa. Fa yas'alullah, sai ya roƙi Allah maɗaukin sarki, khairan, wani alkhairi, min khairid duniya, daga cikin alkhairin duniya, wal akira, da lahira, illa a'tahu iyahu, face Allah maɗaukin sarki ya bashi wannan abin.
Kaga fa wannan ana magana ka kwanta da alola. Lokacin da kwanta da alola kai addu'a da addu'o'in da ake na kwanciya bacci, to in ka farka da daddare kai juyi, to sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah maɗaukin sarki buƙatarka. Duk wani abin da ya shafi buƙata ta duniya ce ko ta lahira ce, face sai Allah ya baka dalilin wannan alolar da ka kwanta da ita. To sai na biyu, almala'ikatu tad'u liman nama ala wudu'in, mala'iku suna addu'a ga wanda yayi bacci da alola. Rawa Ibn Hibban fi sahihi, Ibn Hibban ya rawaito a cikin sahihinsa, wa hassanahu al-Albani, Albani ya hassana shi, ya ce hadisi ne mai kyau. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Ibn Abbas Allah ya ƙara da a gare su, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzo sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce, dahiru ajsadakum, ma'ana dahiru ajsadikum dahharakumullahu, fa innahu laysa min abdin yabitu dahiran illa bata ma'ahu fi shi'arihi malakun la yanqalibu sa'atan min al-layli illa qala Allahumma ghafir li abdika fa innahu bata Tehran. To hadisin sai aka ce dahiru ajsadakum, ku tsarkake jikunanku, dahharakumullahu, sai Allah ya tsarkake ku, fa innahu laysa min abdin, aka ce domin babu wani daga cikin bawa ya bitu da zai kwanta ɗahiran yana da alwala, illa bata ma'ahu, face ya kwana tare da shi, fi shi'arihi, a cikin 'yan cikinsa. Shi'ar shine underwears da ake sawa, kaya na ciki su ne shi'ar. To shi yasa aka ce face ya kwana tare da shi a cikin wannan kayan 'yan cikin nasa, malakun, wani mala'iku, la yanqalibu sa'atan min al-layl, ba zai yi juyi a wani lokaci daga dare ba, illa qala, face wannan mala'ikan ya ce Allahumma ghafir li abdika, ya Allah ka gafarta wa bawanka, fa innahu bata Tehran, domin ya kwana da tsarki, ya kwana da alola kenan. Wannan shine abin da ake nufi da wannan. Wanda abin da za mu tsaya a kansa shine babu fadli salati sunnatul wudu, babun falalar sallar sunna ta alola. Shine sallar da akwai sallar da ake idan mutum duk lokacin da ya alola ya sallah raka'a biyu, duk lokacin da ya alola, ga masu zama da alola kenan ake magana, ko kuma duk lokacin ma da kai alola ya halatta ka yi nafila. To shine za mu ji falalar sallah da ake ta sunnar alola. Almuhafazatu ala sunnatil wudu'i, kiyaye sunna ta alola, sababun dalili ne min asbabi dukulil janna, daga cikin dalilan shiga aljanna. Fi sahihain an Abi Huraira radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce qala li Bilal, manzo Allah yake cewa Bilalu inda salatil fajri, a lokacin sallah asuba, ya Bilalu haddithni bi arja amalin amiltahu fil Islam. Yace ya kai Bilalu, ka zantar da ni da mafi fatan wani aiki, ma'ana da aikin da kake mafi fata a kansa wanda ka aikata shi a cikin musulunci, aikin da kake sa rai, aikin da kake fata ka samu ladansa a wajen Allah maɗaukin sarki wanda ka yi shi a cikin musulunci. Fa inni sami'tu daffa na alaika bayna yadayya fil janna, ya ce domin ni na ji takun takalmanka a gabana a cikin aljanna. Kala sai ya ce ma amiltu amalan arda indi, ba wani aiki da na aikata wanda nake mafi fata a kansa, anni lam atadahhar duhuran, sai dai cewa ni ba na yin wata alola fi sa'ati lailin, a cikin wani lokaci na dare, au naharin ko na yini, illa sallaitu bizalika tuhuri, face sai na yi sallah da wannan alolar. Ma kutiba li an usalli, abin da aka rubuta a gare ni in sallata. To kaga shine Bilal radiyallahu an abin da yake fata yake kwaɗayi, in dai yana fatan akwai abin da zai samu lada a kansa, to wannan shine. Yace ba wani lokaci da zan yi alola, da daddare ne ko da rana ne, face sai na yi sallah da wannan alolar kafin ta warware, abin da aka ƙaddara a gare ni in sallata. To.
To kaga dalilin wannan aka ce dalili ne shi ma daga cikin shiga aljanna, domin manzo Allah ya ci takun takalmin Bilalu a cikin gidan aljanna dalilin irin wannan sunnar alola ɗin. Sai na biyu, isbagul wudu'i wal khushu'i fi salati, kyautata alola da kuma nutsuwa a cikin sallah, min asbabi dukulil janna, shi ma yana daga cikin dalilan shiga aljanna. Rawa Muslimun fi sahihihi, Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, an Uqbata bin Amir al-Juhuni, daga Uqba dan Amir al-Juhuni, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ahadin, babu wani ɗaya daga cikin mutane, ya tawadda'u, da zai alola, fa yuhsinul wudu'a, sai ya kyautata alolar, wa yusalli raka'atayn, yayi sallah raka'a biyu, yuqbilu bi qalbihi, yana mai fuskantar Allah da zuciyarsa, ma'ana Allah yake neman lada a wajensa, wa wajhihi, da fuskarsa, ya fuskanci Allah da zuciyarsa da fuskarsa, alaihima, illa wajabat lahul janna, face aljanna ta wajaba a gare shi, face ya samu aljanna. Shine bi qalbihi wa wajhihi alaihima, a cikin wannan rako'i guda biyun ya fuskanci Allah da zuciyarsa da fuskarsa, face aljanna ta wajaba a gare shi. Fi sahihain an Humran maula Usman, ya zo a cikin sahihain daga Humran maula Usman, bararren bawan Usman bin Affan radiyallahu ta'ala annahu ra'a Usman, cewa ya ga Usman bin Affan da abi wadu'in, an zo masa da ruwan alola, fa afraga ala yadayhi, sai ya karkato akan hannayensa, min ina'ihi, daga ƙwaryarsa, fagasalahuma thalasa marrat, sai ya wanke su sau uku, summa adkala yaminahu fil wadu, sannan sai ya saka hannunsa na dama a cikin ruwan alolar, summa tamadmada, sannan ya kurkure baki, wastan shaƙa, ya shaƙa ruwa, wastan sara, ya faci, summa gasala wajahahu, sannan ya wanke fuskarsa, salasan, so uku, wa yadaihi, da hannayensa, ilal mirfaqaini, zuwa gwiwoyi, salasan, su ma so uku, summa masaha bi ra'sihi, sannan ya shafi kansa, summa gasala kulla, ma'ana summa gasala kulla rijlin salasan, sannan ya wanke kowace ƙafa so uku. Summa qala, sannan sai ya ce, ra'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tawadda'u, yana alola, na hawa wudu'i haza, irin wannan alolar tawa. Wa qala, sai ya ce, man tawadda'a na hawa wudu'i haza, dukkan wanda ya alola irin wannan alolar tawa, summa salla raka'atain, sannan sai ya salla raka'a biyu na nafila, la yuhaddisu fihi ma nafsahu, baya zantar da ransa a cikin su, ma'ana baya kokonto a cikin ransa da wannan sallolin, to gafara Allahu lahu ma taqaddama min zambi, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata daga cikin zunubinsa. An Abu Darda, an Abi Darda kala ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man tawadda, duk wanda ya alula, fa ahsana wudu'ahu, sai ya kyautata alularsa, summa qama, sannan sai ya miƙe, fa salla raka'atayn, yayi sallah raka'a biyu, aw arba'an, ko raka'a huɗu. Shakka Sahal, marwaici Sahal yayi shakka a cikin ruwayar, yuhsinu fihi ma azzikra, ya kyautata ambato a cikin su wannan raka'o'in, ambatan Allah kenan, wal khushu'a, da kuma nutsuwa, sun mastaghfara Allah azza wa jalla, sannan sai ya nemi gafarar Allah maɗaukin sarki, gafara lahu, to Allah zai gafarta masa, Allah zai karɓi wannan tuban nasa dalilin kyautata zato da kuma kyautata ambato da kuma kushu'i da nutsuwa a cikin wannan sallah ɗin. Za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu tashi babu fadlil azani insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Allah ka sa mu dace, sai in Allah ya sake haɗa mu a karatu na gaba. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.